Mai gida, ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Lafiya lau, sir.
Sannu. A sunanka?
Sunana Shafi'u Tureta.
Shafi'u Umar Tureta.
Eh.
Muna taya ka farin ciki ƙwarai matuƙa.
Na gode.
Da ka samu fitowa daga gidan tsaron maza. Kuma ko da ke hada mata ma a yanzu haka beli aka ba da kai ko?
Eh.
Ba a gama kes ɗin ba.
Ba a gama.
To, iyaka abin da ya faru daga farko zuwa kama har zuwa lokacin da aka sake ka, bayanin da za ka yi kenan. Akwai abin da ake kira sub judice, ma'ana kan to kasan Hausa tawa ba cancan ba ne, yan kama kama dai irin dai ka ɗabiri gona haka yawwa. To amma shi wannan sub judice a nawa fahimtar ita ce kaman kai wa shari'a katsalandan, ma'ana kafin kotu ta yanke hukunci, kai cikin bayanan da kai ka yanke hukunci. To shi ne sub judice a tawa fahimtar. To ka ba mu labarin abin da ya faru daga farko har zuwa lokacin da aka sako ka, yadda kuma aka kama ka, a ina aka kama ka, yanayin kamun da bayanan da ka ji, irin kalaman da suka yi amfani da shi wajen kama ka, bayan an tafi da kai, wa'yansu abubuwan da suka faru a inda aka kulle ka a ofishin 'yan sanda da sauransu. Yanzu sai ka ba mu bayani.
Good morning, Ordinary President.
Ai daga
Na kwana, Ordinary President. Kamar yadda ka san, sunana Shafi'u Umar Tureta. An kama ni ne a ranar Lahadi 25 ga watan August da ya gabata. Sun kira ni cewa suna nema na. Na ce musu zan zo ranar Monday saboda an yi rasuwa ina Tambuwal. Amma akwai lauyan da ya yi magana da su cewa lallai definitely ran Monday da safe zan zo wurinsu. So ban san me ke faruwa ba, suka ji ba su iya jira har ranar Monday in zo. Suka yi tracking wayana lokacin ina Tambuwal.
Sai ka ce wani bandit.
Suka yi tracking wayana, suka shigo mota za su tafi Tambuwal su je su kamo ni. So fortunately for them, mun kawo Dogon Daji, akwai gari da ake kira Dogon Daji, in ka baro Tambuwal za ka je Sokoto. Sun kawo ta daidai wurin, sai suka signal ya nuna musu ga muna dawowa. Sai suka yi turn suka biyo bayan mu. Da muka zo na je Kontagora Road, muka shiga cikin gida, mota na dama nan gidan na bar shi da za mu tafi can Tambuwal din. So muka shigo motan friend ɗina, muka fito daga gidan nan Kontagora Road, za mu tafi City Campus, wani unguwa da ake kira City Campus a Sokoto. Suna biye da mu ba mu sani ba. Muna tsayawa nan City Campus, na fito daga mota, za mu shiga shagon wani abokinmu ne inda ake harkan printing da sauransu. Na fito daga cikin mota ina tsaye, kafin ma irin in dan gama wartsakewa na fito daga cikin mota. Ina tsaye kawai sai na ga mutum a gabana. Da zuwan shi abin da ya fara shine sai ƙwace wayana. Yana ƙwace wayana ya ce min shi dan sanda ne.
Ya sa uniform?
Baya sa da uniform. A mufti yake. Ya ce min ni dan sanda ne, na kira ka ka ƙi zuwa, kana ganin ba zan iya gano inda kake ba ne? Zan ce ai ba na ƙi zuwa ba ne, na ce zan zo gobe Monday, kuma mun yi magana da lawyer akan gobe ɗin zan zo. Sai ce me, wani lawyer? Shi zan nuna wa lawyer waye waye. Kawai sai ya riko ni ya cako ni da kasan wani ɓarawo. Ya jawo ni haka nan, sai nake gaya wa shi friend ɗina da muke tare da shi cewa ya raising alarm ga abin da ke faruwa. If possible ma maybe ya biyo mu baya ya ga inda za mu tafi saboda ban san ko su waye ba ne.
Su nawa suka zo?
To mutum uku ne. Ɗaya yana jaye da mota wanda shine ADC na governor.
Oh, ADC Governor Sokoto.
Governor din. Shi yake jaye da motan.
Shi ne driver mota.
Shi ne driver motor din. 406 ne, ina personal car din shi ma ne. Sai shi ɗayan wanda ya kama ni shine OC na anti kidnapping and robbery na State CID a Sokoto, sunan shi Salisu. Sai ɗayan shi ban san sunan shi ba, shi kuma yana riƙe da tear gas gun. To shine shi OC ɗin da ya jawo ni, muka je bakin mota, ya buɗe mota ya saka ni a mota.
Sai ya shiga gaba, shi kuma ɗayan da yake rike da bindigar tear gas muka zauna baya tare da shi. Muka fito muka tafi, ina ta kallon ina za mu tafi, ina za mu tafi. To shi friend ɗin da yake na ce ya biyo mu ya ga inda za mu tafi, tunda ban san inda za mu je ba. Sai aka shiga State CID. So ana shiga Eh.
Yana biye da ku shi ma? Yawwa.
Ana shiga State CID, sai shi kuma ya turn ya koma.
Ya dai tabbatar da ina aka kai ka.
Eh, sai muka shiga ciki. Muna shiga muka je office nashi. Da za mu shiga sai na ga
Da Allah zan ɗan tsaida ka nan. Ga masu sauraronmu da kallonmu, abokinka ya yi ƙoƙari, abokin wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari da ya bibiye su har zuwa sanda suka shiga ofishin 'yan sanda na State CID ya juya. To don Allah, nan gaba, nan gaba in dai ba za a bar wani a bakin gate ɗin ba ne, to kada a juya, saboda akwai wani salo da ake amfani da shi a kudancin ƙasar nan. Sai a ɗauke ka cikin bainin jama'a, a sa ka a mota, a doshi ofishin 'yan sanda, a shiga ofishin 'yan sanda. Wasunsu ba 'yan sanda ba ne, wasu kuma 'yan sanda ne amma ɓata garin 'yan sanda. Ba za kawai ɗaya zai sauka ne je ce ya zo neman Malam Lado misali. A ba mu da Malam Lado a nan. Kaga dai an ga shigansu da aka ce babu Malam Lado, ai ba a san abin da ke tafe cikin mota ba. Sai a juya mota, shi kenan. Yan uwa suna da tabbacin cewan ai nan aka shiga da kai, alhalin an riga an juya. Ka gane?
Na
Da Allah ka haƙuri na abin nan, ina son mutane ne. Shi dalilin yin wannan shirin namu shine mu ƙaru da ilimin abubuwan da suka faru da wasu ba tare da mun bari hakan ya kasance da mu ba. Yawa, to shikenan.
Yawa sa. To da muka fito mota sai za mu shiga ofis nasu, sai na ga a jikin ofis ɗin an yi tagging OC anti-kidnapping and robbery. Sai na fara jin tsoro, ah, me ya kawo ni kuma ofis ɗin anti-kidnapping da robbery? Sai muka shiga ciki dai muka zauna. Muna zaunawa sai ya fara maganganu dai marasa daɗi.
Kamar?
Har da zagi ma. Kai ka zata ba za mu iya kamo ka ba ne, akwai inda za ka shiga ba zan ganka ba, wai wai. Sai na ce mai ai lawyer mun yi magana da shi. Na ce, "To hell with your lawyer, kai buro ubanka, zauna."
Har da zagin ubanka?
Wallahi har da Zagi sa. Na zauna, zan zauna akan benci. Ya ce a na ai ban da wannan honor din da zan zauna akan benci, tunda ya kira ni ban zo ba, I should sit on the ground, in zauna a ƙasa.
Ya dai wulakanta.
Ɗayan ya cire min hula. Na ɗauko hulan zan ɗora kan, ya ce a'a, batta na a ƙasa inda aka aje ta.
Oh.
Na batta a nan, na yi shiru. So muna nan zaune, ban fara wani magana ba. Sai ya zama fortunately for me wasu suka turo min lawyer nan wurin, saboda shi lawyer nawa baya gari. Ya zo shi wannan ɗin da ya zo ya zauna, ce to me yayi bayani? Aka ce an kamo ni ne akan ina zagin gwamna.
Kana zagin gwamna?
Eh, ina zagin Haka ya fara ce min ina zagin gwamna.
Ba matar gwamna ba? Shi wa ya faɗa haka?
Shi OC anti kidnapping ɗin, shi Salisu ADC ɗin yana zaune.
Kuma ADC gwamna?
Tare da shi muka shiga office ɗin, yana zaune.
Oh Allah. Talaka ya shiga uku.
So sai yake ce min ina zagin gwamna, ina bata mai suna. Sai na ce zagi, zan tambaye ka sa menene zagi? Saboda zagi can be defined in different context. Menene zagi? Ce kana ce mai ba ƙauye. In ce ba ƙauye? Ya ce to ai ba ƙauye ba zagi ba ne, ni kai na ɗin ba ƙauye ne. Sannan ai shi fara kiran kanshi ba ƙauye kafin kowa ya kira shi, saboda akwai inda ya tafi lokacin da yana campaign.
Ya, amma tsakanina da kai, aka ce da mutum ba ƙauye, ka san an
To sa.
Ai, an ɗan taɗiye mai malum malum.
To amma sa shi ya kira kanshi ai.
O, shi da kanshi?
Shi da kanshi.
Ya ce?
Akwai video sa a internet.
To ba mu labari maji.
Ya kira kanshi ba ƙauye, cewa shi ba ƙauye ne, dan ba ƙauye, ya zo wurin 'yan uwan shi ƙauyawa neman ƙuri'a. So kaga Da bakin shi ya faɗa, akwai bidiyo sa.
Da bakin shi ya faɗi?
So kaga in ya faɗin makan shi wannan, kai kuma kila ka kira shi ba ƙauyen, ai ba kai laifi ba, tunda shi tagging sunan da kanshi. So sai na ce mai that's what it is. Eh, to ai ko ya kira kanshi, ni bai kamata in kira shi ba, saboda ai akwai yadda zan saka maganan yadda za ta yi muni. Sai in ce to ya nuna min inda
A nan ɗan sanda ya yi gaskiya.
Sai na ce to.
Akwai ko sunanka yanzu, me sunanka?
Shafi'u.
Shafi'u. Yanzu kana bakin ƙofa in ce man Shafi'u, akwai karrama? Salamu alaikum, man Shafi'u.
Yawa.
Akwai karramawa a ciki?
Yayi, akwai.
Kai Shafi'u. Musamman ma a ce ni ka girme min, kuma na tabbata tsakaninka da gwamna akwai tazarar shekaru.
Akwai.
Ya girme maka.
Akwai sa.
Kuma mu a arewa mun gaji tarbiyya.
Sosai.
Mun gaji tarbiyya, in ba yanzu da abubuwan suka tashi taɓarɓarewa ba. Mun gaji tarbiyya, mun gaji ainihin girmama na gaba da mu, amma dai ci gaba da magana.
To, sai na ce mai ka kawo min inda na kira shi ba ƙauye da wata kalma ta ɓatanci ko wani abu. Sai ce yanzu ba wannan ya kamo ba. Na yi posting video na matan gwamna, na zage ta, na ɓata mata suna, wanda abin da ya fi ɓata mai shi gwamna rai kenan, na farko kenan.
Au.
Na biyu kuma, they were searching through my page. Na biyu kuma na yi posting WAEC certificate da aka ba a san inda na samu ta ba na gwamna.
WAEC Certificate ɗin wa?
Na gwamna suka ce, wanda na saka.
Kai amman kayi?
Ban yi ba, ban yi ba. Akwai wani abu a Facebook, idan kai post sai kai tagging ɗina, to automatically zai appear a wall.
Eh, zai zama kaman kai ne.
Ina cikin wanda aka yi tagging abin. So zai appear a wall ɗina. To amma ba ni ne ba, ko ban ma san an yi ba, ko ban san an yi ba.
To kaga Okay, ci gaba.
zai fito. It will not count. Sai na ce mai to shikenan. Sai aka ce amma yanzu zan rubuta statement abin da ya faru. Na ce to, na zauna na rubuta statement ɗina, abin da na sani dangane da maganan bidiyo, cewa bidiyo ba ni na yi ba, wata ta yi wadda take tare da matan gwamna. Suka yi bidiyo suna spray ɗin kuɗi, wanda ni na san cewa saɓawa doka ne a Najeriya.
Yana liƙa.
Suna liƙan kuɗi. Ita matan gwamna ana mata liƙen kuɗi, but kuɗin gida da na waje. So suna wannan da ta yi recording video ɗin, sai ta saka a TikTok account ɗinta. Kuma ita ma wadda ta yi recording video ɗin ma tana cikin video ɗin. Ta ba ma wani wayanta ne a TikTok account ɗinta aka buɗe, kuma akwai watermark a jikin bidiyon mai sunanta. Ta zo ta yi posting a TikTok account ɗinta, ta sa "Happy birthday, Your Excellency." A wannan lokacin ba a jima ba da aka yi sanarwar cewa za a rage kaso 4 daga cikin 100 na ma'aikatan jiha, za a yi wasu ayyuka da su.
Saboda rashin kuɗi.
Saboda rashin kuɗi. To shine da suka yi posting ɗin, sai na yi quoting, nake ce na yi sharing a Facebook, na ce a daidai yanayin da mutane suke fuskantar matsalar rayuwa, yunwa da sauransu, kuma an ce za a rage kaso 4 na kuɗin ma'aikata a na albashi da za a yi wani abu da su ba kuɗi, amma akwai kuɗin da za a je ana liƙi a wurin biki.
Abin da ka faɗi kenan.
Abin da na faɗi, na ce me wannan yake nuna wa talakawan jihar Sokoto kenan? To na rubuta a statement ɗina. Sannan issue certificate kuma, na ce wannan ba ni na yi posting ba, wani ya yi tagging ɗina. Ni in ma ba da suka nuna suka jawo attention ne suka nuna min ba, ba zan gashi ba.
Kai Baka ma gan shi ba.
Ban ko gan shi ba, saboda abubuwa suna yawan zuwa a timeline ɗina na Facebook. Na rubuta statement ɗina, na gama, na musu submitting. Ma nan zaune sai mutane suka zo, yan uwa da abokai, akan yadda za a yi a nema beli na, a tafi da ni gida, maybe in ma wani issue ne wanda za a dawo daga baya a zo a resolve. Sai ce musu a'a, ba zancen beli, zan kwana a wurin su ne.
In ji shi wannan OC.
In ji shi Salisu. OC anti kidnapping ya ce ba Eh, ba batun tafiya bane, zan kwana a nan.
A robbery.
So aka kawo min abinci, na ci abinci, mutane suka tafi, aka je aka saka ni a cell.
Ko za ka iya fassara mana OC anti kidnapping and robbery da Hausa?
Eh, to shugaba mutane wannan kaman wata runduna mai yaƙi da satan mutane da fashi da makami. Shine wanda yake kula da bincike irin waɗannan abubuwan. To so suka saka ni a cell tare da sauran waɗanda aka kamo a ranar. Muna cikin cell can tsakiyar dare, ban iya tuna time ɗin saboda ban da ba agogo a hannuna.
Ba za ka iya tuna lokacin ba.
Ba zan iya tuna lokacin ba, sai wasu suka zo.
Ka daure, in za ka iya Hausa zalla ka yi zalla, saboda bayan ka gama bayani da Hausa za ka zo ka yi da Turai.
Ina cikin cell sai wani ɗan sanda ya zo ya ce in zo, ana nema na.
Da daddare?
Da daddare.
Kana ganin zai kai kamar misalin ƙarfe 9 na dare?
A an wuce 9 sa, an kai a misalin 12 ma, ko 12 ma ta wuce.
Ka ce da tsakan dare.
Da tsakar dare. Na fito, sai muka je ofis ɗin shi. Ko muka je ofis ɗin shi, sai na tarar da mutum biyu wanda yan uwana ne zance, daga local government ne suka zo. Dukan suna cikin gwamnati, ɗaya mai bawa gwamnati shawara ne, ɗaya kuma sakatare ne na ƙaramin hukuma. Sun zo ne wurin shi domin su nema sulhu, hanyar sulhu, tunda su suna cikin gwamnati, maybe suna ganin cewa tun in laihin gwamnati ne, Za su iya yin wani abu a kai. Mun zauna nan, da bakin shi sai yake gaya musu, "A'a, wannan issue fa ba abin da za ku iya yin komai ba ne. Wannan yaron gwamna ya ce a kamo shi, gwamna ke karan shi." Shi da bakin shi Da bakin shi yake faɗa, wallahi Allah ya sani, Allah ne shaida.
Yake gaya musu? Kuma kana ji?
Ina zaune wallahi.
Suna ji?
Suna ji. Ya ce gwamna ya ce a kamo ni. Ɗayan su ma sai da ya ce, "A da Allah, irin wannan issue ku daina cewa gwamna ya ce a kamo, saboda abin kunya ne a ce gwamna ya dawo yana faɗa da ƙananan yara irin wannan."
Adalla.
Sai shi ɗan sanda yake ce, "A to me za mu ce tun da hakan ne?"
In ji ɗan sandan?
In ji ɗan sandan. So bayan sun tafi, an ce in koma cell, na hango wannan motar da aka kamo da ita ta sake shigowa lokacin, saboda daga wurin ina hango gate din, ina hango abin da ke faruwa a daidai kofan. Na hango motan tana tsaye wurin tana slow. Shi Salisun ya je can ya shiga motan, daga nan dai aka shiga da ni cell. Ban san abin da aka kara suka kammala ba har motan ya fita. So da Wannan motar da aka kamo da
Wannan dai motar da aka kamo ka? Kuma motar waye?
Motan ADC ne.
Na gwamna?
Na gwamna, eh.
Gwamna mai ci na yanzu ko tsohon gwamna?
Gwamna mai ci yanzu. Gwamna mai ci yanzu, Ahmad Aliyu Sokoto.
To madalla.
So ina nan safe da safe an fara irin documentation, abubuwan da dai suke a state CID ma sani ba saboda ba saba zuwa ba. Aka kira wani, na fito daga cikin cell, muka zo muka zauna a office, aka yi abin da za a yi, aka kammala, sai aka ce kotu za mu tafi. Na ce to mu tafi. Muka fito, muka shiga mota, muka je kotu. Kuma muka je court din, muka tarar da ita alƙalanyar wadda za a ba mu case din, da prosecutor yana wurin. Su 'yan sandan suka zauna. Sai ina jira a zo a shiga courtroom, sai aka ce a ba courtroom za a shiga ba, office ɗin, ofishin ita alƙalin ya za a shiga, a nan za a saurari case ɗin. Muka shiga office ɗinta, muka tsaya, su suka zauna, ni na tsaya. To an turo min lauyoyi guda biyu wanda za su wakilce ni a wurin. Suna nan, da shi prosecutor yana wurin, da alƙalanya, da registrar da sauransu. So akwai wani wanda ya shigo wanda ban san shi ba, ya yi magana ce kawai ya zo ya zauna da cikin wannan ɗin zai saurari ƙaran. Sai aka ce to ana ƙarana ne akan ɓatanci da ƙarya da ƙage wanda zai ɓata wa matar gwamna suna. Shine ƙaran da suke min specifically. Aka saka ƙaran, lauyoyi na suka tashi suka ce sun ji ƙaran da za a yi da sauransu. Sai shi prosecutor yake gaya wa ita mai shari'a cewa suna buƙatan a ba su rana, a ba su lokaci, a saka wani ranar da za a dawo domin su yi, to ban san yadda zan ce, domin su gabatar da case ɗinsu, yadda irin sun binciken su, su kawo ƙaran da suke min. Sai ita alƙalin ta ce Domin a'a, su shi prosecutor wanda yake ƙara A bashi time wanda za su je su gudanar da bincike domin su kawo su tabbatar da laifi.
Domin su kare ka? Oh, to. O, na ɗauka lauyoyinka ne suka roƙi wannan arzikin.
A'a, shi prosecutor ya roƙa.
Na'am.
So sai ta karɓa, sai shi lawyer na ya tashi ya ce to ba da ma za su ba su yi objecting ba, ma'ana ba su hana Eh, ba su ce a'a ba.
Ba su ce a'a ba,
Sun yadda, amma suna so a bayar da ni beli in tafi gida in zauna kafin a kammala binciken da za a wannan. Sai cikin wannan ɗinta da ta yi, ita alƙalanya ta faɗa cewa to ba tunda babu wani affidavit, proper application a rubuce na ana nema na beli, zan tafi gidan yari.
Fassara min proper application.
Eh to ba a rubuta wa kotu cewa ana neman ta ba da ni beli a rubuce ba. An yi magana ne da baki cewa ana nema na beli, so zan tafi gidan yari har ranar da za a saurari ƙara. Aka saka ranar da za a saurari ƙara.
Inji ita Alƙalanya.
Inji ita alƙalanya. A ranar aka ce za mu dawo ranar 6 ga watan September. An saka ƙaran ne ranar 26 ga wata, aka ce za mu dawo 6 ga wata, kwana 11 kenan daga ranar. Muka tafi, daga nan aka rubuta warrant, aka ce a haɗan da jami'an gidan yaro, gidan kaso da za su tafi da ni. Ba su zo da mota ba lokacin. Sai muka tafi da su 'yan sanda da suka zo da ni, muka shiga motan su, muka tafi prison can gidan yari. Muka je gidan yari, aka yi admitting nawa, aka saka ni, aka je aka min duk wani abu da ake dai a gidan yari da ake wa 'yan gidan yari wanda aka kawo ajiya. Na je na zauna. So muna nan, lauya ya zo bayan na kwana ɗaya. Lauya ya zo yake tambaya na menene ainihin abin da ya faru. Na gaya mai daga farko har ƙarshe abin da suke caji na da yadda aka yi da komai.
Sabon lauya ko wannan tsohon lauyan naka wanda ya tafiya?
Shi wanda ya tafi ya dawo. Na gaya mai duk abin da ya faru. Sai ce to babu dama, su za su je su yi duk abin da za su ga sun yi na doka ganin cewa an fito da ni. Ina nan gidan yari daga nan har kwana 11, ranar da za a dawo kotu kenan. Kuma muka zo court ranar
Kotu.
Kotu. Muka zo kotu a ranar, Ina tunanin kuma a shiga courtroom again, kuma ba a sake shiga ɗakin shari'a ba, aka sake dawowa ofishin ita.
Ma'ana dai shari'a an ƙiyinta a cikin ainihin harabar kotun inda ina aka saba yin shari'an kowa, sai ya zama na ana shiga ofishin ita alƙalayya ne. Amma ina son ka gane cewa doka ta halatta haka, duk inda alkali yake nan kotu take. To, ci gaba da labari.
To, mun zo mun zauna, aka sake karanta ƙara, aka karanta abin da ya gabata a shigan da aka yi na farko. Aka ce gashi an dawo za a saurari binciken da su 'yan sanda suka yi. Aka sai ita alƙalin ta ba su dama shi su 'yan sanda da su gabatar da binciken da suka yi, abin da suke ƙara a kaina. Da ya tashi sai ce har yanzu suna neman ƙarin lokaci, wa'adi, saboda ba su kammala bincike ba, har yanzu bincike suke yi.
A'a.
Saboda haka suna son kotu ta saka musu wasu rana wadda ta yi daidai, ta mata daidai da take da lokacin da za ta iya sauraron ƙarin. Aka duba, sai aka saka cewa za mu dawo 18 ga wata, daga 6 ga wata kenan za mu sake dawo 18 ga wata. Sai ita ta ce za mu dawo 18 ga wata. Sai shi lauya na ya tashi ya ƙara neman beli. To cikin abun wannan da take karantawa, ita alƙalin ya ta faɗi cewa babu affidavit da abubuwan da ya kamata a saka na neman beli.
Wannan karan in lauyanka ya san abin da yake, ai sai ya zo a kintse.
Kwarai da gaske. To muna da aka yi haka, sai ta ce saboda haka zan sake komawa gidan yari har wannan ranar. Daga nan shi lauyan sai ya same ni, ce na ji abin da ya faru. Na ce na ji. Sai ce to yanzu za su ji duk abin da ake buƙata za su
To me yasa bai rubuto ba?
To ban sani ba sa, saboda kaga ban da
Eh, ci gaba da bayani.
Muka koma gidan yari, aka zo da yamma aka gaya min, dan ranar Juma'a ne, aka zo da yamma aka gaya min cewa duk abin da ake buƙata a yi a ranar an yi, an je an mata, an gabatar mata, kuma har ta tura ma'aikatan shari'a. Ina ga maybe ana tura ma'aikatan shari'a domin neman permission. So aka tura, sai aka saka ranar Talata da za ta zo, don ranar Juma'a ne. Aka ce to za a saurari bail application din, ba sai da zan sashi da Hausa ba, za a saurari bail application din ranar Talata. Aka zo rana aka saurara, su ma aka sake dawa Laraba, su ma ɗayan ɓangaren su kai nasu bayanai. Sai ta ce to ta saka ranar yanke hukunci akan za ta bayar da ni beli ko ba za ta bayar ba, ta saka ranar da zan dawo kotu, ran 18 kenan ga wata. To ba dama.
Aka sake maida ka.
Aka sake maida ni, muka sake koma.
Aka maida ka prison.
Aka sake maida ni prison. Yanzu na zauna a gidan yari ina jiran ranar. Da ranar ta zo 18 ga wata.
Kwana nawa ka ƙara yi bayan kwana 11?
Kwana 12 da ƙarin Bayan na yi 11 farko, sai na sake yin 12, suka haɗu 23 kenan.
ƙara yin kwana goma
Sai muka sake dawa kotu ranar. Da muka dawo kotu, sai ta fara da karanta, ta fara yin hukunci akan ishin bayar da ni beli, cewa tunda an cika duk ka'idojin da ya kamata da sauransu, a damar da take da ita ta matsayinta na mai shari'a, ta bayar da ni beli.
Allah ya saka mata da
Amin. Sai aka yi magana ta kuma case din, su 'yan sanda masu bincike su gabatar da hujjojinsu akan ƙarar da suke min. Suka sake cewa kuma har yanzu bincike suke yi.
A'a. Inda ka can kai ne Bello Turji.
To sa. Suka ce bincike suke yi, har yanzu ba su kammala bincike ba. To kotu ta sake saka musu wata rana. Kotu aka duba da yari ranar da za a sake, ranar da kotu take da lokaci, sai kotu ta ce ta saka muna ranar 10 ga watan 10, wata mai fita kenan, Oktoba. An saka mana ranar 10 ga watan 10 shine za mu sake dawowa.
A da har yanzu kana can kulle kenan.
Da har yanzu ina can kulle sa. To sai shi ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kariya ta ya tashi ya ce to yana roƙon kotu da ta gaya wa su masu ƙaran cewa ya kamata ko menene suke bincike a kai, an ta ɗaga musu lokaci, an ta ba su lokacin da ya kamata a ce sun yi binciken da za su yi, da Allah kafin wannan ranar su kammala binciken su, yadda idan aka zo a wannan ranar su gabatar da hujjojinsu domin ita kotu ta yi abin da ya dace Da abin da ta yanke hukunci.
Ta yanke hukunci.
Ita alƙalan ya ta gaya musu, sun ji, suka ce sun ji, suka ce kuma za su yi ƙoƙari su kammala binciken su kafin ranar 10 ga wata. To shine na dan samu wannan freedom yanzu na fito. Na so lokacin ƙanina da ya zo nan wurin, zan zo immediately after.
Ni na ce da shi ya gaya ma ka huta, sannan kayan nan da aka kulle ka da su ka fito, wayannan tufafin da kake sanye da su, na ce kada ka shiga ɗaki da su. Ni ɗin nan an sha kama ni, an sha kulle ni. Da wuya a ce an kama ni an kulle ni na dawo ba kwarkwata.
Ƙwarai da gaske.
Ka samu tsaraban kwarkwata ko baka samu ba?
To, na zubar da kayan.
Eh, amma ka ɗebo kwarkwata ko baka?
Na ɗebo, na ɗebo.
Yawwa. To, na ce kuma ka samu ka huta, saboda kai watakila kamunka na farko kenan a rayuwa.
Shine.
Ni ko kame kame. Ko a yanzu da muke magana da kai, in aka ce ana nema na tafi kenan. Sai kun gani, in kuma ba a gani ba, to sai a ɗaura daga ina tsaya. Saboda ni a kullum ana ma rayuwa na barazana.
Subhanallah.
Saboda waɗanda suke azzalumai a ƙasar nan ba sa ƙaunana, ba sa ƙaunan mai ƙaunana. Waɗanda suke maƙarrabansu ba sa ƙaunana. To sai dai yanda Allah ke abin shi, masu ƙaunana sun fi waɗanda ba sa ƙaunana yawa a duniya.
Kuma akwai yadda.
Na yi ma Allah godiya.
Ƙwarai da gaske.
Na yabi manzansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka yanzu ka fara gwagwarmaya fa. Yawa, wannan kaman ai wannan kalmar yanzu ina faɗi wani zai mun fasara. So min abin nan, bari in nemi kalmar da take da ɗan abin nan. Wannan kaman shika-shikan ainihin gwagwarmaya kenan. Wayannan shika-shikai ne, ba a kai ga sauran ba.
Gaskiya ne.
To kaga, kamar yadda na maka bayani, kada ka ƙara, kada ka rage, saboda gudun kada kotu ta ce an mata katsalandan. Duk wayannan labaran da ka ba da, labarai, abinan bayanai ne waɗanda abubuwan da suka bayanai ne akan abubuwan da suka faru daga kama ka har zuwa wannan fitowar naka. Allah ya daɗa tsarewa.
Amin.
Allah ya daɗa tsarewa. Sai me kuma? Shikenan aiko?
Eh, shikenan.
To, him been talk am for Hausa language, and for people wey dey hear Hausa, they understand am. Him go talk am for English. Wetin be your name, sir?
My name is Shafiu Umar Tureta.
Okay.